Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan shiri, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewar ku a wannan zaure mai albarka, zauren tattaunawa ba tare da an ga mai gabatarwa ba. Ni ne Zakari Sado wanda na zan wato gabatar da wannan shiri tare da Alhaji Abubakar Sabat, mamba a kwamitin gudanarwa na jam'iyya mai adawa da mulkin shugaban ƙasa tun tsawon shekara shekaru, ko da kuwa sun haɗa kai domin gudanar da ayyukansu, amma ya zamana cewa wani lokaci kaɗan sai shugaban, wato Bello Maigari, ya wato kawo ƙarshen alaƙar da ke tsakaninsu da ainihin Paul Biya domin tsayawa takarar a zaɓen shugaban ƙasa. Tare da Alhaji Abubakar Sabat dai za mu ɗan wato yi waiwaye ne dangane da batun zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a watan Oktoba da ya shige, wato musamman ranar 12 idan ba in kuskure ba, kuma aka sanar da sakamakon zaɓe ranar 27 ga watan Oktoba ɗin. A yanzu za mu ɗan tattauna ne dangane da batun wato wannan zaɓe. Alhaji, salamu alaikum.
Alaikum salam. Gani nan yau kuma mun dawo zaure mai albarka, Hausa 7. Na gaisuwa, Malam Zakari.
Madalla Alhaji. A farkon tambayar da zai maka a gurguje, Bello Buba Maigari, ɗan takarar ku na jam'iyyar UNDP, ya samu kaso wato 2.45, wato sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da kotun tsarin mulkin ƙasa ta gabatar, wanda ya zo na uku a wannan zaɓe bayan Paul Biya da kuma Issa Tchiroma Bakary, sai Cabral Libii. Na huɗu, madalla, na huɗu sai Cabral Libii. Alhaji, ba saba ganin UNDP a wannan matsayin ba, kuma sai zamana cewa UNDP wannan karon ta samu wannan kaso 2.42, 45. Alhaji, me za ka yi cewa dangane da wannan kason da UNDP ta samu a wannan zaɓe?
To Malam Zakari dai, kafin in ba da amsa kan tambayanka, na so mu gode ma waɗanda suka zaɓi shugabanmu Bello Buba Maigari a wannan zaɓe. Ba mu samu dai ɗigo da yawa ba, amma waɗanda suka zaɓe mu dai muna da farko za mu gode musu. To waɗanda ba su zaɓe mu ba kuma mun ji bayaninsu. Don zaɓen da ake yi a ƙasan Kamaru yau, sau biyu kenan shi shugabanmu yake tsayawa président, candidat présidentiel. En 92 ya tsaya, no, ya fito na uku, ya samu 18%. Bana kuma ya fito, to ya samu 2,45. To abin da za mu fara cewa dai, an ci baya ne, ba ci gaba ba. To kuma babban magana a cikin wannan zaɓen da aka yi, nake ga dai ba mu fahimta maganganun wahalan da 'yan ƙasa suke ji ba. Kuma 'yan ƙasan Kamaru sun nuna suna so haɗin kai, a samu candidat guda ɗaya da zai tsaya, shi ne candidat 'yan adawa ƙasa. To wannan ɗin ma ba samu an yi ba. Kuma muna gani dai haɗa kan da aka yi da partin Paul Biya, RDPC, da Bello ya aiki da Paul Biya nan shekara 27, wannan ma ya kawo mana babban matsala. Don mutanen ƙasan Kamaru da yawa suna gani kamar har yanzu dai mu ba mu tsayar da wannan haɗin kai da shi ba. Sai zaɓen su, sai suka ɗauki zaɓe duk suka sa a kan candidat Issa Tchiroma. Suna gani kamar mu a UNDP ba mu nuna gaskiya a aikinmu ba. Ina zato dai wa'annan maganganu su ne suka kawo mana wannan résultat da baya da kyau. Amma kamar da na ce, shi shugabanmu bai bani izinin in yi magana da sunan shi ba, amma na fara gode waɗanda suka zaɓe mu, kuma ina nan sûr a yanzu a matsayin da muke ciki bayan zaɓen nan, UNDP ta nuna ba ta nan, ba ta ji daɗin wannan résultat ba. Don mun gani tun da aka yi wannan zaɓen, mu ba mu fito mun ce félicitation ba a RDPC ba, kuma ba mu félicitation wani wanda aka zaɓa daban ba. Kuma ran da aka zo aka yi prestation de serment, kowa ya gani UNDP ba ta je filin ba. Don muna so Camerounais su gane yanzu message da suka tura mana a zaɓen Oktoban da ya wuce nan, wannan message ɗin ya iso, mun ji abin da ake faɗa.
Tsakanin biyu ne za a yi ɗaya kenan, Alhaji. Kuma idan aka duba Tun da aka yi wannan zaɓe, an samu ɗan wato matsala wanda ya kai ga mutane fitowa kan titi domin yin zanga-zanga na nuna ɓacin ransu dangane da batun wannan sakamako. Ya kake ganin yadda al'amura suka wakana?
To, kamar da kace, an yi ɗan ƙaramin zanga-zanga, an samu mutuwan mutane, za a ce to Allah jiƙan wanda suka mutu, kuma an yi asaran dukiya, an yi ƙone-ƙone, an yi ƙone-ƙone da sata da fashe-fashen da aka yi ta yi ma mutane. Shi Allah ya ba su haƙuri, mu kuma wanda ba mu yi asaran nan ba, mu yi introspection da ake faɗa, mu ga me ya kamata a yi don a gyara ƙasa. Faɗa da kashe-kashe da kwace-kwacen da aka yi nan bai kai kowa gaba, kuma bai zai yi mana solution a problem da muke da shi ba. Abu ɗaya ne sauran mu yi yanzu a ƙasan nan, mu ɗauki wannan élection masu zuwa, législative da municipal, kamar deuxième tour ɗin élection présidentielle ne. Élection présidentielle mun gani an nuna ba a son shugabancin da yake wucewa. Yanzu ina so 'yan adawa duk su haɗa kai a lokacin zaɓen su député da conseillers municipaux, a haɗa kai a inda za a yi duka a samu majorité a assemblée, a samu a yadda wannan shugaban ƙasa da partin shi RDPC.
Alhaji, idan na saurare ka da kunnen basira kamar da na saurara da kuma wani ɗan hiran da muka yi da kai wani lokaci can, ka nuna cewa a lallai babu damar haɗin kai tsakanin jam'iyyun adawa, musamman ma tsakanin UNDP da kuma FNC na Tchiroma Bakary da kuma na Bello Bouba Maigari. Ana gani kamar yana ɗaya daga cikin abin da ya bai wa Paul Biya damar lashe wannan zaɓe. Alhaji, sai kuma yanzu ka yi magana kan cewa ga zaɓe na zuwa na ƙananan hukumomi da na 'yan majalisar dokoki. Alhaji, ka yi nadama ne ko kuma kun yi nadama ne ko UNDP da ba ku haɗa kai da shauran jam'iyyun adawa, musamman ma FNC?
Lokacin da aka yi zaɓen présidentiel, na gaya ma wannan, na ce ma ba daman da za a samu haɗin kai akan tsakanin su candidat. Amma to ka gan da abin da 'yan ƙasa suka nuna, haɗa kai ya zama wajibi ne, kuma ya zama dole, don aikin mu 'yan siyasa ba zo mu zo mu yi abin da ra'ayinmu yake so ba, abin da mutane suke so za mu zo mu yi musu aiki, ba aikin ra'ayin kanmu ba ne. Mun ga duk waɗanda suka ƙi a haɗa kai sun faɗi. Shi Bello Bouba ya samu 2%, Cabral Libii ya samu 5%, Joshua Osih ya samu 1%. Duk ba mun ga rashin haɗin kan ne ya kawo wannan ba. Mutanen da suka duka haɗu suka zaɓi Tchiroma, ai ba mutanen partin shi ba ne. Mutanen da suka so a haɗa kai ne. To, zaɓen ƙaramin hukuma da kuma mutanen su ɗan majalisa, wannan zaɓen daban yake da zaɓen shugaban ƙasa. Zaɓen 'yan majalisar nan don a haɗa kai ne, kowane parti ya san ina yake da ƙarfi. Inda yake da ƙarfin nan, a can zai je ya tsaya. Wa'insu adawa kuma su je su dafa mishi, kada su tsayar da wani a filin. A bar zuwa a ɓata zaɓe. Za ka zo ka samu 1%, inda 1% zai sa wani ya ci zaɓen ɗin gaba ɗaya. Kamar zan ba da exemple ɗaya. Mu ɗauki Douala troisième, Douala cinquième. A Douala cinquième, a ce yau UNDP ba ta kawo candidat ba. Mun san wannan filin, in an ba RDPC da MRC, MRC za ta iya dukan RDPC. Sai a tambayi PCRN kada su tsayar da mutum, su dafa ma MRC. In an je assemblée, za su je a samu yau majorité ɗin 'yan adawa ne. In mun samu 100 dai, mun samu député 100 a cikin assemblée, ya ishe mu canja dokokin ƙasa. To, abin da ke sa mutane su faɗi yanzu nan, don ba haɗa kai ne.
Za mu dawo jawabin shugaban ƙasa ranar da aka rantsar da shi. Shugaban ƙasa ya yi magana cewa lallai kuwa ya san da akwai ɓacin rai da baƙin ciki da wasu 'yan Kamaru suka kasance ciki saboda wannan zaɓen da aka yi. Ya nuna cewa domin RDPC a kodayaushe ta saba samun kaso mai tsoka, sakamakon wannan zaɓen da aka yi wani samun 53%. Idan ka duba ka shauran zaɓukan ta samu sama da haka. Ya nuna cewa wannan zaɓen da akwai matsala. Kai ya kake ganin wannan Wato fitowar da shugaban ƙasa ya nuna cewa eh, lallai kuwa da akwai, kamar ake cewa da akwai ɗan frustration, wato kamar ɗan ɓacin rai dangane da al'umman ƙasar Kamaru.
To ka san da a zaɓen da ya shishige, Bello Bouba da Issa Tchiroma duk sun ma sun haɗa masa kai. Kaga kuma score ɗin da wannan Bello ya yi da kuma score da Issa Tchiroma ya yi, duka mutanen da dama suka zo masa akan bisa sun bi wa'annan shugaba guda biyu, Bello da Tchiroma, wa'annan mutanen ba su sake dawowa ba, ba su zaɓe shi ba. Dole ne ya faɗi daga 71% à 50%. Wannan kan dole ne. Da ma an ce zaɓen an ɗauki résultat na gaskiya ne, watakila ko 50% ɗin ma watakila bai samu ba. Amma ban san me ya faru ba. Ni dai na san Cour constitutionnelle sun ce masa yana da 53%.
Wato Alhaji, baka yarda da ainihin wannan sakamakon zaɓen ba ko? Domin ka ce idan dai
Yadda babu, amma tun da ni républicain ne, dole mu karɓi abin da Conseil constitutionnel ta faɗa kawai. To, dokan ƙasa ne, ya za mu yi?
Madalla. Alhaji, shugaban ƙasa ya miƙa ma matasa hannu, mata da maza, cewa wannan karon za a yi da su, musamman ma shekaru 7 nan masu zuwa. Kuma ba karon farko ba ne shugaban ƙasa yake miƙa wa matasa hannun ma, amma kuma sai ya zamana cewa yawancin matasa bayan wannan jawabin da ya yi sun ɗauke shi kamar abin da ya saba magana ko da yaushe, ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Kai Alhaji, a ganin ka shugaban ƙasa zai taka rawar gani da matasa wannan karon na shekaru 7 masu zuwan nan? Ya kake ganin jawabin shugaban ƙasa?
To, ka san wannan abin da muka fi son ji ne, muna son mu ji za a ba ma maza, ya ake faɗa, mata da kuma matasa ƙarfi a ƙasa. To yau shi shekaransa 100 kaɗan ne saura cika shekara 100. A ina ya san matashi a ƙasar nan? Yau shekara 50 mutanen da yake aiki da su duk suna da shekarunsa. Wa'yansu ma sun mutu kafin a yi zaɓe, wani ya mutu ma cikin lokacin zaɓe. Shi président conseil, président Sénat, shi da kansa mun bar ganinsa, ya yi shekara ba gan shi ba. Kana zato shugaban ƙasa ya san matasan da suke ƙasar nan suke fama suke ƙoƙari da za a iya aiki da su? Wannan magana ina zato dai ya yi mana maganar su promesse de politique ne. Amma kamar da na ce a Œil du Sahel lokacin da suka yi min tambaya, in ya kai har ya ɗauki matasa kashi 50 a cikin 100 ya sa gouvernement ɗinsa yana aiki da su, to ni ma zan fita adawa in shiga masa, in bi bayansa. Na san wannan abin ba zai yiwu ba, don bai san matasa ba. Mutanen da suke gefensa kuma duk ba su san matasa ba, don tsofaffi ne kawai. Ministan da yake nan da bai da shekaru a gouvernement ɗinsa yana da shekara 50. Shi lokacin da ya samu shekara 50 ya wuce ma, ya déjà président de la République. To matashi waye? Lokacin da ya zama premier ministre, 25 ans yake da shi. Bello shi da ya fara zama secrétaire d'État, ministre de la Défense, shekaransa 23. Shekarun da ya yi akan ministre d'État kawai a ƙasar nan ya fi shekarunsa lokacin da ya shiga minista. Za ka ce wa'annan tsofaffin za su karɓi canji? Ai da wuya. Amma in sun yi, abu ne mai kyau da muke so, don za su canja mana perspective a nan ƙasan. Amma kamar da aka ce, Turawa suka ce, "Let's wait and see me zai faru."
Let's wait and see kamar ka ce, Alhaji, amma kuma zan dawo kan ta jam'iyyar UNDP da ainihin kan shugaban ku wanda ya tsaya takarar zaɓe, domin mun taɓa magana da kai a nan cewa ya za a yi Bello a shekarun da yake da shi ya tsaya takara? Wala Allah babu matasa ne a UNDP wanda za su yi maye gurbinsa? Da akwai amsan da ka bani wanda ka ce shi ne aka gani aka zaɓa, wanda aka gani cewa zai iya kai labari. Wato kenan idan aka duba a nan ka kalubalanci shekarunsa, a can kuma baka kalubalanci shekarun Bello ba, Alhaji. Baka cewa da akwai laujen cikin naɗi a maganganunka ba. Menene misali kai a matsayin ka, wala Allah wanda kake da shekaru ƙasa da na Bello, ba za ka yi tsayawa takara ba? Me yasa kake ganin cewa matasa wataƙila UNDP ba za su kai tsayawa takarar zaɓe ba, Alhaji?
Eh, shekaru su duka biyu suna da shekaru, amma Bello Bouba bai da shekarun Paul Biya. Bello Bouba zai iya tsayawa shugaban ƙasa kashi biyu, zai iya shekara 14 président, bai kai shekarun da Paul Biya yake da shi a yanzu ba. Bello Bouba kuma a lokacin da ya tsaya candidat shine Président ɗin parti. Ni Abubakar, a matsayina cadre parti, ba na nan candidat aux élections présidentielles. Da ina nan candidat ko da zan tsaya da shi, da za mu kara. Amma ban da wannan ambition zama président de la République a lokacin da aka yi wannan zaɓe. Shine nake cewa na yadda da shi Bello ya tsaya candidat mu. Don da aka yi duka, Paul Biya ya fi shi da shekara 15. To shi Paul Biya da shekarunsa ma ya ce zai tsaya. Don me yasa zan ƙi Bello ya tsaya, shi ne bai kai shekarun Paul Biya ba? Kuma ina ce zama, ya ake cewa ma, saurayi ko matashi ba preuve compétence ba ne. Akwai matasa da ba su da hikima, ba su da tunani, ba su kuma hangen abin da duniya take ciki ba. To kaga shi mutum babba mai shekaru yana da expérience de la vie. Wani abu ya kamata a bar musu su su yi, suna nuna mana inda ya kamata a yi, su zakuɗa su ba mu fili, mu kuma mu iya. Mu iya inda muka koya mu zo mu karɓe su. Abin da ake cewa, inda babba ya zauna ya hanga, yaro ko ya tashi ya tsaya ba zai gani ba. Abin da muke tambayan su nan ba don su zakuɗa su bar mana fili su duka ba ne. Su dinga zakuɗawa kaɗan kaɗan, kuma suna koya mana, suna nuna mana, har mu kuma mu kai mu kama matsayin mu yi aiki.
A 2032 za nake ga za a yi zaɓen shugaban ƙasa bayan shekaru 7 kenan. Wala Allah Ali za a yi wannan zaɓen tare da Bello Maigari? Zai sake tsayawa takarar zaɓe?
Allah ne ya fi sani. Ba zan iya ce ma yana nan ba ko bai zai zauna ba, ba zan iya faɗa ba. Allah ya fi sani.
Idan sake tsayawa takara, Alhaji, kai a wannan?
To, ka san da wuya han shiga kansa zan san me zai yi nan da shekara 10. Allahu alam. Mu duka ba mu san me za mu yi nan da shekara 10 ba, nan da shekara 7 ba. In Allah ya kai rai, wataƙila zai tsaya. Don loi bai hana shi. Loi bai yi limiting âge candidat a ƙasar nan ba. Kuma yana nan président parti. In partin shi ta samu matsaya, ake cewa élu, et qu'il remplit les conditions, il peut être très bien candidat, zai iya zama candidat in ya ga dama. Ba ni ne zan ce masa zo tsaya ba, ko kuma ni in ce ma yau Bello zai yi abin da Bello zai yi nan da shekara 7 ba, ba zan iya faɗin wannan ba.
Alhaji, kafin zaɓen shugaban ƙasa, za mu ce UNDP, idan ka duba arewa na da ƙarfin gaske, a jihar Adamawa, Garwa da shauransu, UNDP na da ƙarfi wanda Allah a koda yaushe aka kira taro kana ganin suna fitowa, da yake da akwai kujeru wanda kuka fi rinjaye a wannan wajen. To ga wannan zaɓe na zuwa na 'yan majalisar dokoki da ƙananan hukumomi, kuma zaɓen shugaban ƙasa, sai a ga cewa ƙarfin ku ta rage, ta ragu sosai. Kai yana ganin kuwa zai iya tasiri, wato raguwar ƙarfin UNDP a zaɓen shugaban ƙasa zai iya tasiri a ƙananan hukumomi da na majalisar dokoki? Wala Allah, kujerun da kuke da shi a da za ku iya rasa shi sakamakon wannan zaɓe da?
Inda muke tsoro kada a yi amalgam tsakanin zaɓen shugaban ƙasa da kuma ƙananan zaɓen da kace. A matsayina ɗan siyasa da kuma ɗan tsayawa takara, na san wannan abin daban-daban ne. Kowa ya san zaɓen shugaban ƙasa na duk ƙasa ne, mutum ɗaya ke zaɓe. Zaɓen ƙananan hukumomi kuma kowa na zaɓen wanda ya sani ko mai masa aiki. To da experience da muke da shi da kuma mutanen da suka zaɓe mu daga baya, mun san aikin da su maire UNDP suke da kuma su député UNDP suke, jama'a sun san wannan. Ban tuna za mu ci baya ba. In ba mu ci gaba ba, za mu sake komawa baya ba. Don mun ga alama abin da yake wucewa, duk mutanen mu na aiki sosai. Kuma muna zato ba za a cuce mu ba. A san wani zaɓen wani lokaci ko kun ci ana ƙwacewa.
Alhaji, daga ƙarshe wani kira za ka yi ma 'yan Kamaru gabaki ɗaya?
To, kamar da kace, yanzu muna cikin ɗan ƙaramin zanga-zanga, muna roƙon Allah dai a haɗa kai, a samu zaman lafiya da kuma kowa ya ci gaba da harkokinsa. Wayanda suka mutu kuma Allah ya ji kansu, wanda suka yi asara kuma Allah ya gyara musu. Ni inda nake so duk dai muna nan Camerounais ne, mun tashi mun samu ƙasanmu ne, ƙasan da muke so ne. Kamar da aka ce a hymne national ɗinmu, c'est notre terre chérie, c'est notre chère patrie. Ba inda za mu mu kashe abin da Allah ya ba mu. Ƙasan nan guda ɗaya muke da shi. In mun ɓata wannan Kamaru ba za mu samu wata ba.
To Allah ya ba kowa haƙuri kuma a yi fama a samu zaman lafiya a ƙasan. Shi kaɗai zan faɗa.
To, madalla Alhaji Abubakar Sabat, mun gode da wani ɗan lokacin da ka ba mu domin tattauna da kai dangane da batun zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Kamaru. Kuma insha Allah za mu kasance da bibiyan UNDP a wato zaɓen masu zuwa da ko na régional da ko kuma na 'yan majalisar dokoki na ƙananan hukumi a 2026, na ƙananan na régional kuma da ke ga 30 November, 30 ga watan Nuwamba idan ban yi kuskure ba. Insha Allah mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Na gode muku sosai.
Madalla.
Ciyar da Hausa 7 gaba.
Madalla. To jama'a, mun kawo ƙarshen wannan zauren. A madadin wanda ya gabatar, Zakari Sado, wanda ba a kallon sa sai da saurare shi, ke shi da kuku ta lafiya sai wani lokaci kuma insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.